Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 57. Sai dare Ahmad ya shigo da yaron ya nufi fatsin anti, ya miƙa mata, ya wuce fat ɗinsu. A falo ya tarar da Ummu tana zaune tana kallo, amma ba kallon ne a gabanta ba, duk hankalinta yana kan Ahmad. Jira take yi ya dawo ta ji me yayi aka zo neman sa, har da cewa za a sa 'yan sanda su zo gidan, ai dole zai dawo ya kwana a gidan. Ta ɗago ta dube shi, sanda zuwa, sanninki, ya wuce ɗakinsa. Wanka ya canza kaya zuwa jallabiya ya nufo falon. Tana zaune inda ya batta. Abinci ta kawo masa ya soma ci, idanunsa a kanta, ya lura yau san bata da fara'a. Sai da ya gama ya ce, wa ya taɓo min uwar alkhairi? Ta ɗan yi murmushi ta miƙe tana gyara wurin. Sai da ta gama ta dawo ta zauna, sannan ta ce, ina ka ce da safe aka zo neman ka? Su waye suka zo nema na? Dadi mana, shi da wani, sai baban gidan nan da anti. Yayi murmushi. Ina gidan Musti, wani abin ne? To me kai na ji ana maganar 'yan sanda? Ya fuskanto ta sosai, 'yan sanda kuma? Eh, haka na ji baba ƙarami yana faɗa. A da ya so bayan ya wana su ya mayan musu da ɗan, to amma tun da ya ji maganar 'yan sanda ba zai ba su ba. Sai an ɗebo masa 'yan sandan tukunna. Shi baba ƙarami ya ɗauka shi ɗin Ahmad ɗin da ne? Ya ja tsaki, ransa ya ƙara ɓaci. Ka sanar da ni me yake faruwa? Ganin ta nuna damuwa ta yasa ya sanar da ita abin da yayi ake neman sa. Ta dube shi, gaskiya uncle baka kyauta ba. Ba a raba ɗa da mahaifi fa. Anta Aisha akwai son yara ko ba nata ba ne, balle kuma nata. A ce ka zo ka ɗauke mata ɗanta a ran da aka haife shi, wallahi na san tana can tana kuka. A ransa ya ce daidai kenan, shi da ma haka yake so. Miƙewa ya koma ɗaki, ta daɗe a nan tana jimamin abin. Duk ƙarancin shekarunta ta san dole Aisha za ta ji ba daɗi. Ta miƙe, bar na je na gano bebin. Fatsin anti ta nufa, ya gama shan madarasa kenan ya koma bacci. Ta shigo anti ta dube ta cike da mamaki. Ummul Khair a daren nan? Eh anti, na zo ganin bebi ne. Ta ƙarasa kan gadon ta ɗauke shi. Ido ta ƙura masa, duk da bata san yarintar Ahmad ba, ta san yana kama da shi. Ta dubi yatsun hannunsa da na ƙafa, ta ce wannan kuma anti Aisha ce. Tana rungume da shi kamar ba za ta ajiye shi ba, sai da anti ta ce, ki je ki kwanta dare yayi. Sannan ta ajiye shi ta miƙe idanunta akan yaron. Dan jin soyayyarsa take yi a ranta sosai. Kallonsa take yi har ta gama ficewa. Anti ta bi ta da kallo tana faɗin, da ma Ahmad ya bata ɗansa bar garin da shi, inda ba za su kuma ganin sa ba sai yana gudu da kafarsa. Daren yau ma saboda kukan Aisha dole sai allura bacci aka yi mata. Dakta ya kira Ahmad ya fi sau 20, zuwansa gidansa uku, sai a ce bai dawo ba. Iya ƙuluwa ya ƙuli da shi. Wannan ai rashin imani ne. Ka raba uwa da ɗanta? Ya sani an masa laifi shi ma, amma ba ta wannan hanya ya kamata ya rama ba. Akwai hanyoyi da dama da zai yi amfani da su ya rama, amma ba ya raba uwa da ɗanta ba. Cikin dare Hajiya ta jiyo Aisha tana magana. Ahmad dan Allah ka bani ɗana ko da ganin sa nayi. Na san mun maka laifi ne da daɗi. Na yadda ka hukunta mata kowace hanya, amma banda ka raba ni da gudan jini na. Sai kuma ta fara shashsheka kuka, da a cikin bacci da alama mafarki take yi. Ta taso ta zauna kusa da ita, ta ji tausayinta wanda har sai da ta fara hawaye. Ta sa a ranta yau ɗin nan za ta je ta karɓo mata ɗanta. Kar ta je ta rasa ‘yarta, dan muddin ba za ta bar kukan nan ba, komai na iya faruwa. Karfe 7:30 Alhaji ya shigo shi da Hajiya Rabi da abin karyawa. Ta karɓa ta ajiye. Da ido ta yi wa Hajiya Rabi magana, ta ɗaga kanta ta fice. A harabar gidan ta haɗu da yara za su makaranta, suka gaida ita, sannan ta nufi cikin gidan. Fatin Ahmad ɗin ta fara nufa. Ummul Khair tana hada-hada haɗa breakfast, ta ji sallamar Hajiya. Da murna ta taho ta tare ta, sai dai ta lura fuskar ta babu fara'a. Bata yi mamaki ba, dan ta san ba zai wuce zancen ɗan da Ahmad ya ɗauko ba ne. Hajiya zauna mana. Ta samu guri ta zauna, ita kuma ta zauna akan kafet tana gaida ita. Ta amsa tana ɗan sakin fuskar ta kaɗan. Hajiya ashe Anta Aisha ce ta haihu, jiya na daɗe a gurin bebin. Ina Ahmad? Yana ɗakinsa. Kira min shi. Ta amsa da to tare da miƙiya ta nufi ɗakinsa. Yana tsaye tana durƙushe a gabansa, kuka take yi sosai. A da yana tunanin babu abin da za ta yi ya tausaya mata, amma yau ya ji ba zai iya ci gaba da sauraron kukanta ba. Ya sa hannu ya ɗago ta tare da haɗa ta da jikinsa. Daina kuka Aisha, yanzu me kike so? Ka bani ɗana. Zo mu je na ɗauko miki shi. Tana tsaye ta ki matsawa kanta a sannu akan ƙirjinsa. Hannayensa biyu ya sa ya matse ta a ƙirjin nasa, kamar wani ne zai ƙwace masa ita. Uncle, ya ji ana kiransa, ya buɗe idanunsa a hankali, ya ga Ummul Khairi. Bai ji daɗin wannan tashin da aka yi masa ba, don ta katse masa mafarkinsa, amma ya ɗan yi murmushi ya ce, ya dai uwar alkhairi. Hajiya ce take kiranka. Ya buɗe idanunsa sosai, wace hajiyar? Hajiyar mu mana. Ya gane Hajiya Amina take nufi, da sauri ya tashi zaune, tana ina? Tana falo. Je kiki ce gani nan.
Da sauri ya shige toilet, ya yi brush ya fito falon. Gefen ƙafarta ya zo ya zauna. Ina kwana, Hajiya? Lafiya lau, Ahmad. Na zo karɓar Sultan ne. Ya ɗan yi shiru, ko ni ma ba za a bani ba? A'a Hajiya, ban isa in ce ba zan baki ba, dan kin fi ƙarfin komai a gurina. Mu je na karɓo shi na baki, yana ɓangaren anti. A tare suka miƙe, Ummul Kaira ta fara kawo Hajiya abin breakfast. Na hutar da ke, Ummul Kairi, sauri nake yi. Dan 'yan asibiti ba su san ma na taho ba. Anti ta gama yi wa bebin wanka kenan ta sa masa kaya Ahmad ya shigo. Idanunsa a kanta. Anti, an zo karɓar Sultan. Ta yi saurin ɗaure fuska, za ta yi magana ya ce, "Anti, ki ba su shi. Ko yanzu na rama abin da aka yi min. Dan Baba Ƙarami da Isa sun yi kwanan baƙin ciki." Ta katse shi. Ba zan ba da shi ba. Dan a'a anti. Hajiya ce ta zo da kanta, bai dace mu hana ta ba. Na so Baba Ƙarami ne ya zo, wallahi da ba zan ba da shi ba. Sannan na tanadi maganganun da zan gaya masa. To Hajiya ta fi ƙarfin komai a gurinmu, ke ma kin san haka. Ta yi shiru, gaskiya ya faɗa. Ba za ta taɓa yi wa Hajiya wulaƙanci ba, dan ta fi ƙarfin wulaƙancin a gurinsu. To je ka, bari na gama shirya shi zan fito da shi. Hajiya na zaune har ta ƙosa, sai ga Ahmad ya fito, ya zauna kusa da ƙafafunta. Hajiya, wanka ake masa, amma anti ta ce ga ta nan zuwa da shi. Ahmad, abin da kai ka kyauta baka kyauta ba. Dan da farko na ɗauka abin naka na ɗan lokaci ne, dan ka ɗan rama abin da aka yi maka. Sai na ga abin yana neman wuce hankali. Yanzu Aisha tana can sai a hankali. Tunda ka ɗauko yaron nan bata daina kuka ba. Sai in dakta ya zo yi mata allura sannan take samu ta huta. Anti ta fito da bebin tana zuwa ta miƙa Hajiya shi, ta karɓe shi idanunta a kansa. Shi ma Ahmad ya ƙura masa ido, yana jin soyayyar yaron sosai a ransa. Hajiya ta dubi Ahmad, je ka abin ka, za mu yi magana da antinka. Ya miƙe ya fice. Bai ga motar da Hajiya ta zo da ita ba, ya san yanzu haka a motar haya ta zo. Da sauri ya shiga wanka, akan zai fito ya mai da ita da motar Ummul Kairi, dan tun da ya zo da ita yake fita. Fati, da Ahmad ya kawo miki jinjirin nan me kika ce masa? Ta yi shiru. Na san kina bayan sa na raba Aisha da ɗanta. Fati, ki sani, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Idan shi Ahmad bai san yadda zafin raba ɗa da uwarsa yake ba, ke kin sani tunda kin haifa. Sannan ya zaki ji idan abin da Ahmad ya yi wa Aisha Khadija aka yi wa ko Maryam? Kin san dole zaki ji ciwon abin. Abin da na so da ke san da Ahmad ya kawo miki yaron nan, ki ɓata rai ki nuna masa yayi kuskure ya mai da shi gurin uwarsa. Ba wai ki karɓe shi ki riƙe ba tare da tunanin halin da uwarsa za ta shiga da mu ba. Wannan ba daidai ba ne. Ina ƙara gaya miki ke ma kin haifa. Shin ya zaki ji idan har aka yi wa taki yar haka? Tun ajiya na so na zo na karɓi yaron nan. Sai na ce bari na jira in ga zai dawo da shi. Na san da kin fatattako shi da shi da ya dawo da shi, wallahi ba zai kwana a nan ba. Amma sai kika karɓe shi kika adana. Kin ga kin nuna wa Ahmad ɗin zai iya riƙe shi kenan. Anti ta yi shiru, can ta ce, Aisha ta sha gaya min ba kya santa. Wallahi ban taɓa yadda ba sai da wannan abin ya faru. Ina son ki sani, idan kin yi nasarar raba Ahmad da Aisha, ba za ki iya cire soyayya Aisha daga zuciyar Ahmad ba. Dan ke kin san ba matar da Ahmad yake so kamar Aisha, wallahi babu ita. Dan haka ba a shiga tsakanin masoya, sai dai a ji kunya. Ita ma anti ta fara hasala. Amma Hajiya, ita Aisha da ubanta abin da suka yi wa Ahmad din sun kyauta? Ba su kyauta ba. Amma idan kika bar shi zai rama tunda kin san Ahmad da zuciya. Amma bai dace ki bar shi ya rama ta wannan hanyar ba. Dan idan har yau ba a bawa Aisha ɗanta ba, zuwa gobe za mu iya rasa ta. A ranta ta ce da ma ta mutu mu huta. A fili kuwa ta yi shiru. Hajiya Amina ta miƙe tana faɗin, Allah ya kyauta, ni zan tafi. Ki gaida gida. Ta faɗa daga zaune don ba ta da niyyar raka ta. Haranta ta ji haushin maganganun Hajiya da ta gaya mata. Ba dan tana ganin girma da mutuncinta ba, da sai ta gaggaya mata magana ita ma. Duk da cewar a girma ta girme mata. Tana fitowa haraba gidan ta ga Ahmad a mota, ta san ita yake jira, ta karasa ta shiga. Ya ja motar ya bar gidan. Tafa suke tana masa nasiha, dan dama yawanci idan sun haɗu sai ta yi masa nasiha. Sanda ya ajiye ta har ya fito, ta ce je ka abinka ka dawo an jima. Abin da ya sa ta faɗa hakan saboda Baba Ƙarami yana asibitin, muddin ya gan shi sai ya gaggaya masa magana. Ita kuma ba ta son abin da zai sa a yi hayaniya. Shi kuma dama gurin Dr. Aminu zai je, amma ta ce masa kawai ya juya ya fice daga asibitin. Yana fitowa ya kira dakta ɗin, yana ɗagawa ya sakar masa ashar. Maimakon ya damu sai ya sa dariya. Wallahi ba ka da mutunci. Yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Kai kaɗai ka ce ban kyauta ba, kowa ya ce abin da na yi daidai ne. To masu cewa ka yi daidai wallahi ba masoyanka ba ne. Dan kashe wayar yayi, dan ya san ƙarshen abin faɗa za su yi, dama kuma sun saba. Daga ita sai Sumayya a ɗakin tana lallashinta, har ranta ta tausaya mata, sannan bata ji daɗin abin da Ahmad ɗin ya yi mata ba. Karo na farko kenan da ta ji haushinsa. Dafe kanta tai tare da rufe idanunta saboda yadda kanta yake sara mata. Hajiya ta shigo ɗauke da jinjirin. Da sauri Sumayya ta karɓo shi. Ungo ɗanki Aisha. Ta ɗago kanta da sauri. Bebin ta gani ta kai hannu da sauri ta amshe shi, har da sakin wani sabon kuka. Sumayya da Hajiya sai da suka yi kwalla.
Ta rungume shi a jikinta, idanunta na fidda ƙwalla. Ɗakin yayi shiru. Can ta ɗago shi ta ƙura masa ido, sannan ta dubi Hajiya. Sai kuma lokacin ta ji kunya ta kama ta, ta miƙa wa Sumayya shi. Ta karɓe shi tana faɗin, "Bebin mai kyau." Hajiya ta shige toilet inda ta dubi Sumayya. "Zan iya bashi nono? Kin ga duk sun dame ni, sai zuba suke yi. Kin ga ruwan nonon ya kwana yayi tsami, bari Hajiya ta fito mu ji me za ta ce. Sannan ai sai an wanke kan nonon ma ai." Haka suka wone da Sumayya, hankalin Aisha ya kwanta. Har wani nishaɗi take ji, ga ta ga gudan jininta. Hajiya ta tafi gida akan sai dare za ta dawo, sannan Sumayya ta tafi. Suna ta hirarsa da Sumayya ta ce, "Na so na ga Ahmad." Ta dube ta, "Me za ki yi masa? Faɗa za mu dan me sa ya ɗauke miki bebinki? Idan rama abin da aka yi masa zai yi, akwai hanyoyin da zai rama, ba wai ya raba ki da ɗanki ba." Tana murmushi take faɗin, "Ki rabu da shi. Ni ma da nake faɗin zan je gidansu ba faɗa zan masa ba. Zan roƙe shi ne ko zai tausaya min ya bani shi. Anti Sumayya, na yi takaicin abin da Ahmad ya yi min, amma idan na yi la'akari da abin da Daddy ya masa, sai na ga mu ba ma abin da ya yi mana. Kuma yau da bakin ki kike faɗin laifin Ahmad? Abin da na san ke da Hajiya ba kwa taɓa ganin laifinsa? Wannan karan kam na ga laifinsa wallahi." Washe gari ya gama shirinsa dan rana zai koma Abuja, amma yana so ya fara biyawa Kano wurin amarya Halima. Idanunsa akan Ummul Khair ta ci kwalliya cikin wani koren material, ya amshi jikinta sosai. Sam ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. "Mu je ki kai ni airport, jirgin 11 zan bi. Amma sai na fara biya na ga Sultan." Ta fara murmushi. Gani ɗaya ne wa yaron amma ya shiga raina. Fuskarsa ɗauke da murmushi. "Idan baki tafi gidan Uncle Sadis ba, idan an yaye shi sai a kawo miki shi." Da sauri ta ɗaure fuska, san ba ta so yake mata maganar Uncle Sadis. Cikin fushi ta yi hanyar waje, da sauri ya fusgo ta ta faɗo kansa. Ta sinne kanta a ƙirjinsa tana shakar ƙamshin turarensa. Ya sa hannunsa yana shafa bayanta. "Daga magana sai ki fice a fusace? Ni ba na son haka." "To ba kai ba ne? Mene miki?" Ta kasa magana. Sai ƙoƙarin janye kanta da take yi daga jikinsa. Ya lura duk sanda ya fara wasa da ita, tana ganin wasan zai yi nisa sai ta nemi janye kanta. A ransa ya ce yana dawowa ba ɗaga ƙafa. Muddin bai cika alkawarin ba, to zai nemi haƙƙinsa, saboda ya kwaɗaitu da ita. Kawai baya so ta ɗauke shi maƙaryaci ne, shi yasa yake ɗan rangwanta mata. Tafe suke suna hira, ita take jan motar. Suna tafe yana kwatanta mata har suka iso cikin asibitin. A tare suka fito. Ɗakin da aka kwantar da Aishan suka isa. A ransa yana addu'ar Allah ya sa Baba Ƙarami baya asibitin, dan baya ƙaunar abin da zai haɗa shi da shi. Shi ma saboda ɗansa ya zo, ba zai iya tafiya bai gan shi ba. Shi ne a gaba, Ummu na bin sa a baya. Aisha na ɗaga kanta ta haɗa ido da Ahmad. Da sauri ta zamo daga kan gadon, ta nufi gadon Sultan, ta ɗauke shi. Ahmad da Sumayya suka yi mata dariya sosai, dan Hajiya ta je gida ta dawo. Ya ƙaraso yana murmushi inda Ummu ta shigo cikin fara'arta. Aisha kam ta koma kan gado ta kankame ɗanta a jikinta. Ummul Khair da ta dawo kusa da Aisha ta zauna. "Anta Aisha, ba ni shi." Ta yi mata banza. Ganin ba ta da niyyar ba su ɗan, ya ɗaure fuska tare da miƙewa ya ƙarasa gaban gadon. "Ba ni ɗana." Ta marairaice. Tuni idanunta ya kawo ƙwalla. "Dan Allah kada ka ƙara tafiya da shi. Na ce ki bani ko?" Ya faɗa cikin ɗaga murya. Sumayya da ke gefe ta ce, "Ba shi Aisha, ba zai tafi da shi ba." Jikinta a sanye ta miƙa masa, don sai lokacin hawaye zubo kan kuncinta. Ummul Khairi ya miƙa wa shi, "Ungo, ki fara ganinsa." Da sauri ta karɓe shi, yaro ya buɗe ido tar yana kallon iyayensa, ita ma shi take kallo, sannan ta ɗago kanta da niyyar gaida Aishan, ganin tana kuka sai ta fasa, ita ma ranta babu daɗi, ta dubi Sumayya. Ta ce, "Anti Sumayya, ina kwana?" "Lafiya lau Ummu, zo mu je waje mu yi magana." Ta miƙa Ahmad bebin suka fice tare da Sumayya. Riƙe yake da yaron yana jin soyayyarsa sosai a ransa. A da ya yi tunanin ba ɗan da zai so kamar Momi, yana son ta tare da tausayinta a matsayinta na marainiya, musamman a ƙarancin shekarunta. Samun Sultan sai ya ji soyayyarsa ta daban ce a ransa, duk da cewar bai sa rai da shi ba. Sai dab da zai zo duniya ya san da shi, amma tun yana cikin yake jin soyayyarsa. Ya ɗago kansa zai yi magana ya ga tana kuka, ya ɗaure fuskarsa. Dan shi bai ga abin da za ta yi wa kuka ba. "Kina amfani da account ɗinki?" Ta sa hannu ta goge hawaye, ta ce, "Eh, zan turo miki kuɗi, sai a yi duk abin da ya dace, ni yau zan tafi. Sannan Musti zai kawo raguna guda biyu, idan akwai abin da ake buƙata Sumayya ta kira ni. Ko da yake bari ne mata magana ma, na so na samu Hajiya, amma za mu yi waya." Ta yi zurfi cikin tunani, wato har yanzu bai huce ba kenan. Maimakon ya ce idan wani abu ne ta kira shi, sai ya ce Sumayya. Tab, tana da sauran aiki a gabanta. Sallama aka yi suka dubi ƙofa. Ta dago kanta tana duban ƙofar. Ta soma murmushi, ya ƙara so miƙa wa Ahmad hannu suka gaisa. Ta ɗan ja mayafin da ke kusa da ita ta yafa. Ya zauna inda Ahmad ya miƙa masa bebin ya karɓa. Yana faɗin, "Masha Allahu, bebi mai kyau, Allah ya raya shi." A sanye ta ce, "Ina kwana?" Ya ɗago yana kallonta, "Lafiya lau, ya jikin?" "Da sauƙi."
Ta faɗa tana murmushi. Dadin ku ya ce CS aka yi miki ko? Eh wallahi. To Allah ya ƙara lafiya. Ta amsa da amin. Ahmad yana jin su bai ce komai ba, amma yana tunanin wannan waye shi, ko shi ne wanda ya so aurenta. Kusan minti 15 sannan ya miƙe, ya miƙa wa Ahmad bebin. Allah ya raya shi. 10,000 ya ajiye wa Aisha a kusa da fulanta, har ya juya, ya juyo idanunsa a kanta. Ko shi ne Ahmad? Tana murmushi ta ce shi ne. Godiya ta dinga masa har ya sa kai ya fice. Ahmad kam ji ya ransa ya ɓaci, ya dube ta fuska a ɗaure. Waye wannan? A gurin aikin mu yake. Ya ƙara ɗaure fuska. Dan gurin aiki ya haɗa ku shine har zai zo yi miki barka? Ta yi masa shiru. To ya aka yi har ya san baba? Nan ma bata yi magana ba, ya ja tsaki. Ba na son a ce kowa ya zo a yi ta ɗaukar min yaro. Sannan bai yarda na ga ɗana a Facebook ko Instagram ba. Da duk wata kafar sadarwa ma ba na so. Har lokacin bata ce komai ba, ya miƙe. Har lokacin idanunsa akan yaron. Ji yake yi kamar kada ya ajiye shi. Akan kafarta ya ɗora mata shi, ya juya zai fita. Dadin Sultan ya tsaya cak. Jin bata yi magana ba ya sa ya juya yana dubanta. Kuka take yi, haushi ya kama shi. Me zaki kira ni amma ki kama kuka? Idan baki da abin da zaki faɗa ki ƙyale ni na tafi mana. Sannan ko me zaki faɗa ya zamana akan babana ne. Dan abin da ya shafe ki bai dame ni ba. Ki bar abin ki ba sai kin sanar da ni ba. A da na yanke duk wata alaka a tsakaninmu, amma zuwan Sultan na sassauta, zaki iya kira na. Amma ki tabbata kiran akan abin da ya shafi ɗana ne. Kada ki kira ni akan abin da ke ya shafa. Ya sa kai ya fice, kukanta ya ƙaru. A waje ya tarar da Sumayya da Ummu suna hira, ya ɗansa kiransa yana duban agogo. Tashi mu je ki sauke ni kada na rasa jirgi. Ta miƙe tana faɗin, bar na yi wa anta sallama. A'a, mu je. Idan kin ajiye ni sai ki dawo ki wuni a nan. Ta ji daɗin hakan, ya dubi Sumayya. Zan tafi. Oke, Allah ya tsare hanya. Yanzu ma ita take tuƙa su, idanunsa a kanta. Ya lura tana cikin nishaɗi. Shi kuma kukan Aisha ne ya tsaya masa a rai. Sai yanzu yake jin da ya sani da ya tsaya ya ji kukan me take yi. Amma ya nuna kukanta bai dame shi ba. Kenta ya saurare ta ko dan ɗan da ke tsakaninsu. Uncle, ina tsoron haihuwa, amma ganin Sultan na ji ina so na haihu. Magana ta katse masa tunaninsa. Ya dube ta yana murmushi. To ai ke ce kika ki haihuwa. Ko da yake na san dalili. Ta dan dube shi. Dalilin me? Hankalinki yana kan uncle. Shi yasa kika ki sakewa ki samu cikin. A take ta daure fuska, ya ci gaba da faɗin. Wannan karan bana cikin nutsuwa, amma ina dawowa za mu yi ta ta ƙare, ko gidan Uncle Sadis, ko kuma mu koma kamar kowace ma'aurata. Kin ga wata shekara kima da bebinki. Tuna ta fara murmushi. Ai ba sai ka dawo ba, idan ka koma za mu yi magana. Idanunsa a kanta, sai cewa kike yi za mu yi magana. Wace iriyar magana ce wadda duk zamana muka kasa yin ta? Kai fa ka ce baka da nutsuwa. To fahimta haka ne yasa ban maka maganar ba. Sannan ni zan fi son mu yi ta ta WhatsApp. Au, ba ma kira za a yi ba kenan. Ta ce eh, ai kuwa zan so na ji maganar nan. Tana murmushi ta ce za ka ji ta kam. Ganin yadda Aisha take kuka, ta dube ta cikin mamaki. Me aka yi miki? Bata saurare ta ba, kukanta kawai take yi. Ta zauna tare da karɓan bebin. Ta kwantar da shi a gadonsa, ta zauna a kusa da ita. Wai dan Allah menene kike ta wannan kukan kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa? Ta sa hannu tana share hawaye. Ba komai. Ba zai yiwu ba. Dole da wani abu. Ko Ahmad ne miki wani abin? Ta girgiza kanta. Ahmad ya ƙi hucewa, sannan ya ƙi ya bari na bashi haƙuri. Yanzu yana gaya min zai turo min da kuɗin komai, sannan za a kawo rago. Amma wai duk abin da ya tashi ki kira shi. To ki akan wannan kike damun kanki? To bari ki ji, ki kwantar da hankalinki. Allah ya kawo abin da dole Ahmad ya yi mu'amala da ke. Ko ya ƙi ko ya so, dalilin wannan yaron sai magana ta haɗa ku, ki ma daina damun kanki. Sannan duk abin da zai yi miki, wallahi Ahmad yana son ki. Shi so baya gushewa. Idan ma kin ga ya gushe to ɓacin rai ne, yana kaucewa shi kenan. Wallahi ki ma daina damun kanki. Kin ga ai yanzu ya sako, da haka za a samu ya sako ma baki ɗaya. Ta tuna da irin yadda ya shiga tashin hankali sanda take naƙuda, da irin kalaman da ya dinga gaya mata. Sai ta ji wani sanyi a ranta. Ta yadda Ahmad yana son ta. Da yadda a farko ya gaya mata magana mafi muni da zafi ga wanda aka gayawa. Amma ta ɗauki hakan akan nuna rashin damuwarsa kan ciwon da yake damunsa, wanda ba wai hakan yake nufi a cikin ransa ba. Sai daga baya gane ba zai iya haƙurin rashin ta ba, ya dawo ya fara rarrashinta. Maganganun Sumayya sun sa ta ɗan ji sanyi a ranta. Hajiya ta shigo. Ganin yanayin Aishan ta gane kuka ta yi, idanunta a kanta. Ke lafiya? Ta yi mata shiru. Sumayya ta ce ita da Ahmad ne. Ta samu guri ta zauna tana faɗin, ban ga laifinsa ba. Abin da kuka yi masa ne yake ramawa. Ga daɗin ki nan shigowa, ki sauri ki je toilet ki wanke fuskarki. Sannan kada ki gaya masa abin da ya haɗa ki da Ahmad, kin san halinsa. Motsin zai shigo ta ji, da sauri ta nufi toilet ɗin. A ranta tana faɗin, ai ta daina sanar da daɗi abin da Ahmad ya yi mata. Wancan ma da ta yi ta yi da na sani.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.